أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Hasken Shiriya. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Sheikh Ammar Almaki, kuma Allah Ta'ala ya ba malam daman halartowa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, akarmakallah, jiya dai tambayan da muka yi ba mu samu amsanta ba, wanda waɗansu jawabai da suke da alaƙa da tambayan sai zamanto a shimfiɗa shirin ya ƙare.
Na'am.
Me ake nufi da gaskiya da Allah Ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin?
Kunu ma'a sadiqin. Na'am.
Bismillah kuma malam.
طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. To malam, yanda ka faɗa, subhanallah, wani lokacin in muka ɗauko maudu muna son mu ƙarƙare shi, to kafin a cikin shawahid da aka kawo abin da ake cewa tafiya hashiya, sai kuma wannan hashiya sai ta zama ita ma maudu'i mai zaman kansa.
Na'am. Na'am, da kuma kan sosai.
To ala kulli halin,
Na'am.
ginin rayuwa da ginin wannan halitta ɗin da ɗabi'ar samun wannan halitta ɗin ya tsaya akan wannan kalma ɗin ne,
Na'am.
haƙ. Don saboda sidq shi yake daidai da haƙ, ko ba haka ba?
Na'am.
Saboda gaskiya haƙ shi take. Aka ce wani abun sidqun ne, gaskiya ne, wato haƙ ne, wato akwai shi.
Na'am. Sosai.
Sidq an yi amfani da kalima ne.
Na'am.
In zaka ce kalmar sidq, zaka yi lihazin cewa akwai furuci, ko ba haka ba?
Sosai.
Ita wata ishara ce, wata alama ce zuwa ga haƙ,
Na'am.
zuwa ga waƙa, ko ba haka ba?
Sosai ma.
Shine har adalci ba wani abu ne ba, wannan sidq ɗin shi ma yakan nuni ga haƙ, haƙ kuma shi ma yakan nuni ga adalci.
Na'am.
Wasu abu ne wanda suke da ittisali tuli,
Na'am.
suna bin bayan juna ne, kowanne yana ishara ga ɗan uwansa ne.
Sosai. Ga ɗan uwan shi, na'am.
Yanda yan malaman dalala suke magana, dalala ita ce nafsin wani abu ya nuna wani abu.
Sosai.
Saboda akwai dal, akwai madlul, ko ba haka ba?
Akwai matsaloli, na'am.
Dal mai nuni din, madluli din wanda ake nunawa, ko ba haka ba?
Abin da aka nuna, na'am.
Su wannan yanda suke jere kamar wannan dalu madlul ne.
Sosai.
Amma da yake mutum Allah ya karamta shi da hankali, shine abin da Allah ya bambanta mutum da shi kan sauran halittu din, da wannan hankali ya bambanta shi.
Sosai. Sosai. Sosai.
Wannan hankali din sai ya zama wasilar da hanyar da manhaji da adat ɗin da mutum yake bi yana bayyana aikin hankalinsa shine furucinsa,
Sosai.
shine furucinsa. Saboda haka in hankalinsa yana aiki daidai yadda ya kamata, to in yayi furuci, tunda shi furuci in ikasan abin da yake jujjuyawa cikin zuciyarka ne.
Na'am. Ke cikin zuciya. Sosai.
Sai da in hankalinka yana aiki yadda ya kamata, in kai furuci zai zama to wannan furucin yana ishara ga tunaninka ne.
Sosai.
Shi za ga Imam Ali alaihi salam yana cewa almar'u makhbu'un tahta lisanihi.
Tahta lisanihi. Na'am.
Mutum yana ɓoye ne, yana fake ne ƙasan harcensa.
Harshen shi. Da ya yi magana zai bayyana ko shi wani.
Yawa, saboda haka wasu misali na wasu na Laraba da suke cewa tahaddath hatta a'rifak, kai magana tukuna sai in gane kai waye.
Na'am. Tu'raf. Na'am.
Dan na ganka a fuska haka, a jiki, a body haka, bana iya
A natse rattabe ba a iya gane cewa na'am.
yawa mai kyawu, abun sha'awa, abun gwanin yawa.
Kamar maciji.
Sosai sosai.
Kala mai kyau.
Sai ya buɗe bakin shi ya yi barna.
Wani ya buɗe barna, ya barna ta baki kuma za ga da ashe wannan kyawun macijin na banza ne.
Na'am.
To shi da mutum shi kalima ne.
Sosai. Sosai.
Shi yasa ya zama ruhullah Isa alaihi ala nabina wa alihi wa alaihi salam ya zama kalimatullah.
Na'am. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu.
Yawa alqaha ila Maryam ruhun minhu. Shi kalima ce. Wato shi wannan hankalin ne. Shi zunzurutun hankali ne.
Na'am.
Zunzurutun hankali ne. Gashi mutum ne, halitta ne, amma sai ya ce masa kalima. Wato wannan dalalar, wannan isharar da take nuni ga hankalinka, wannan shi hankali ne, shi wannan ruhin Allah ne. Wannan wa nafakhtu fihi min ruhi ɗin nan shine wannan hankali din.
Na'am. Ruhi. Na'am. Ce fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin.
Fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Ku kaddasa wannan abin da ne ba ƙaramin abu ne ba.
Tunda ruhin min ruhi
Daga ruhina, yawwa, kalimatun alqaha ila Maryama ruhun min.
ila Maryama.
Wannan kalma din da wannan ruhi din, sai daga kalmar in ta daidai, in ta hankalin ya cika ya kammala, ka gane, sai a ce maka kunu ma'a yawwa, kasance wannan wanda kalmar su wanda hankalin su ne yake ciki.
Sadiqin.
So in suka yi magana yakan nuni ga wannan hankalin cike din.
Na'am.
Sai da in ko ga duk lokacin da suka yi magana, suka yi furuci, ko ga furucin ya yi macin da hankalinku, ya yi daidai da kwakwalenku, to wannan ku kasance tare da shi.
Na'am.
Allah yana son masu yin gaskiya.
Sosai.
Mece ce gaskiya? Gaskiya tana mun ce tana nuni ga waƙi'iya ne.
Na'am.
In aka ce wani abin gaskiya ne, ma'ana akwai shi.
Na'am.
Ma'ana samamme ne, yau da yake ta samuwa, akwai shi.
Wani abu da yake da samuwa. Na'am.
Ba wani abu ne da saƙe-saƙe ne kawai na rai ba. Ba wani abu ne khayali ba, takhayyulinsa ake haɗa hotonsa ake a cikin ƙwaƙwalwa kamar da yake haɗa zabo, muke cewa an gudu da kan zabo ko?
Sosai.
Yawwa, ko kuma kafar wando ɗaya ta ƙarfe ita ma, ko kuma dokin ƙarfe.
Na'am. Sosai.
Kaga dole saƙe-saƙen ranka ne, ko ba haka ba?
Na'am. Sosai.
Ko kuma kogin zuma.
Na'am.
In ka ga dama ka ce kogin dawo, da kogin hura kenan.
Na'am.
Kaga
Kamar yadda wai famfon hura.
ko kuma famfon kunu ba.
Na'am.
Zan muku famfon kunu, yawa sai zuwa kunu.
Kana kunnawa zai dinga zubowa.
So aga wannan hotuna ne wanda kake wasa da su a cikin ƙwaƙwalwarka. A kuwa khayalai ɗinka kake wasa da su.
Sosan gaske.
A kuwa khayalai ɗinka za ka haɗa wannan hotunan da a waje ba su haɗuwa.
Na'am.
Hakkun ba wa'annan hotunan ba ne ba. Wannan hotunan auham ne, tahayyu'at ne, takhayyulat ne, wasa da hoton ƙwaƙwalwarka ne.
Na'am. Na'am.
Ba su haƙ ba. Haƙ shine ka ce ga bishiya, mutum ya kalle ta jiki ga bishiya, shikenan. Maganar furucin da kai haƙ ne. Ka yi dalala ne zuwa ga bishiya da kai idrakinta.
Sosai. Sosai.
Dan uwanka da ka ce masa ga bishiya, shi ma da yi iltifati sai ga bishiya a gabansa.
Na'am.
Shine kunu ma'as sadiqin.
Na'am.
Akasin sidiq kuma fa Allah waqi'iyya ne.
Na'am.
Saboda ƙarya ce, ƙarya ko ita tana nufin babu ne.
Na'am. Wani abu ne da babu shi,
Menene? Kamar ni in ce maka ga kuɗi nan a gabanka.
kuma ko na duba ban ganin su.
Yawwa, sai ka diba kuma ba wani abu. Ka kenan akasin haƙ shine Allah wujud,
Na'am.
Allah waqi'iyya. Mun gane alaƙar take tsakaninsu. Saboda haka dukanmu mihwarin wannan rayuwa ɗin, wannan gufar da kowa ya rataye igiyarsa yake ta juyawa haulin wannan, ya zama shine markazin wujud, shine haƙ, shine alwaƙa'iyya, abin da yake akwai shi.
Na'am. Na'am.
Muna tsoron wuta ta lahira saboda haƙiƙa ne akwai ta.
Na'am.
Muna kwaɗayin aljanna ta lahira saboda haƙiƙa ne akwai ta.
Akwai ta nan.
Ba ta'ammuli ne na ranmu ba, ba wani fata ne a ranmu ba wanda ba shi da waƙi'iyya ba. A abu ne wanda yake akwai shi haƙiƙata.
Akwai shi tabbace. Na'am.
Saboda haka wanda yake maka ishara ta kalimar haq zuwa ga waƙi'iyya, wannan shi fi dacewa ka bi, ko saƙe-saƙen ranka da wasu amani wanda ba su da waƙi'iyya. Shi yasa Allah sai ya hani ga wannan.
Sosai.
Ya ce wannan wanda suke ta wasu tunane-tunane, suke ta wani abu, in hum illa yazunnuna, in hum illa yattabi'una Zan.
zan.
Shi kuma wannan zan din la yughni 'anil haqqi
Wa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a.
Shay'a. Tsammani yake.
Sosai.
Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da alayen gidansa ba tsammani suke ba.
Sallallahu Na'am, tabbaci suke faɗi.
Dalala suke maka ga abin da suna ganin sa. Kuma kai ma in suka maka ishara za ka iya ganin sa. Ba ka ba?
Sosai.
Amma wanda suke ittiba'in amani fa, in hiya illa amani.
Wa in hum illa yakhrusun.
Illa yakhrusun. Wannan amawa kenan. Yace in yattabi aktharuhum illa dhann.
Wa ma yattabi aktsaruhum illa zanna.
Illa dhann. Tsammani suke yi. Har yanzu ba su da yaƙini waƙi'i, ba yaƙini na jabu ba, tunda yaƙinin ma nau'i biyu ne.
Na'am. Na'am.
Su wannan yaƙinin na jabu suke da shi.
Na'am.
Yaƙinin ta sai mu tambaye ta suka samar kansa, sai ce sun samar wa kansu wannan yaƙinin ta hanyar zato, ta hanyar tsammani. Shi kuma Allah sai ce to wannan zato din da wannan tsammani in ba shi da wani amfani a gare ka, baya maka fa'ida. Saboda me?
Na'am.
Saboda ba waƙi'iya ba ne ba, ba gaskiya ba ne ba, ba haqqun ba ne ba.
Mhm. Na'am.
Yasa Allah yake cewa al-haqq wal haqqu aqul,
Qala fal haqq wal haqqu aqul.
fal haqqu wal haqqu aqul. Yawa, dan rantsuwa da gaskiya, dan gaskiya ni kuma fa gaskiya nake faɗa, ma'ana abin da yake akwai shi.
Mhm. Mhm.
Yasa aka hana bin zan, aka haka nan ma tsammani akan wasu, zato akan wasu, aka ce irin wani zaton min zan
Mhm. Mhm. Ijtanibu kaseeran min az-zanni inna ba'da az-zanni ism.
ithmun.
Mm.
Wani in baka iya kauce masa saboda aikin zuciyarka ce haka tana tahlil, baka iya kauce masa.
Mhm.
Amma daga cikin abun da baka kaucewa, wani wanda zaka zo ka shimfiɗa hukunci a kansa, wannan laifi ne.
Na'am.
Don zan ya zo maka are baka bayan da zaka iya da shi, ƙahari ne.
Ba ka iya ɗaukan hukunci haka.
Yawa, ƙahari ne, zuwansa ƙahari ne.
Mhm.
Za ga wani abu da zai sa ka yi shakku. Za ga wani wanda haka na mutunta shi, faji'atan ya zo shi gidan karuwai,
Mhm.
ba da zaɓin kanka ba ne ba. To shi kuma yawwa, wani bai kashi wannan wurin
Dole ka ce to wane me kai shafa? Da yanzu kamar wane, wal Allah shi kuma wata lalura ce ta kai shi.
kamar wani.
Ta yi wani yake nema, ta yi wani abu ya kubce mishi ya shiga ciki.
Dalilai da yawa,
Ba sa ƙirguwa sosai.
ko ba haka ba? Saboda haka sai a ce na'am, zuwan zannin bayan da za ka yi da shi dole zai zo maka, ɗabi'a ka ce haka.
Amma kar ka ba shi hukunci.
Yawwa, amma ba'da dhanni ithm, saboda da wanda za ka rattaba cewa lallai kaza ne,
Mhm.
to wannan sai aka ce a irin wannan laifi ne.
Na'am.
Amma mawdu'a shubha, wannan mawdu'in shubha ne dama. Shi sai ake cewa mumini kada ya sa kansa a wannan mawdu'in shubha din,
Mm. Wanda idan aka zarge shi in fala yalumanna illa nafsi.
shi ya jawo kansa, illa nafsa,
Mm.
ko ba haka ba?
Mhm, mhm.
Zan ɗabi'ar mutane ne, tsammani ɗabi'ar mutane ne in sun ga wasu dalalat, wasu isharori, wasu dalilai, ko ba haka ba?
Mhm. Mhm. Na'am.
Amma yanzu ka duba Sayyida Maryam ala nabiyina wa alihi wa alaihi salam, lokacin ta zo musu da Annabi Isa jariri,
Na'am. Mhm. Ya ukhta Harun.
mubasharatan sai suka fara muƙarana, ya yar uwar Harun.
Eh.
Kaga to zannin su, kaga zannin su ya tafi wani wurin.
Mm. Ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya.
Yawwa,
Mm.
ya za a yi haka ya kuma yar uwar wane kamar wane ɗin nan,
Mm. Mm. Ma kana abuki imra'a sau wa ma kanat ummuki baghiya.
a babanki uwarki, ya ukta Harun ta ka fara faga duk tun daga dan uwanta, ya ke yar uwar Harun.
Mm. Mm, mm, mm.
Saboda haka wannan aikin ya aka yi haka.
Na'am. Fa asharat ilaihim qalu kayfa nukallim man kana fil mahdi sabiya.
Thumma kana fil mahdi sabiya. Kaga mubasharatan mawdu'in shubha, mutum istintajin da yake yi.
Mhm, mhm. Sosai.
To ustazu, wannan haq, wannan shine ma'anar haq,
Mhm, mhm.
wannan shine ma'anar dhann.
Mhm, mhm.
Ga dhannin Mahmud, ga dhannin Ghair Mahmud, tun ba mu yi magana kan zannin Mahmud.
Na'am.
Zannin Mahmud shine wanda aka umarce ka akan dan uwanka mu'mini.
Zannu bil mu'minina khaira.
Yawwa.
Na'am.
Zanni. Shi yasa ashe aka ce inna ba'da dhann, ba a ce kullu dhann ba ne ba laifi ba.
Na'am.
Kaga inda wannan ba'diyya din za ta yi amfani yanzu.
Na'am.
Akwai zannin da an ma umarce ka da shi ne.
Sosai. Tun daga shi hadisin manzo ne yake zannu bil mu'minina khaira.
Yawwa. Ina khair. In kaga dan uwanka yayi wani laifi, ko kuma kana ga wannan laifi ne a ganin farko, a karon farko, sai aka ce ka nema masa uzuri, uzuri, uzuri har ya kai 70. Ku yi iltimi.
Kai ta bashi, a ba haka ba ne.
Ba haka ba ne, ina jin kaza ne.
A'a, ni ne na kuskure ba haka.
To ina to yawa, to kaza haka, ka dinga bashi wannan har sau 70.
To in aka maka la'in ko ana yin haka nan, ba wani alaƙa da za ta lalacewa tsakanin mutum biyu.
Yawa, saboda zaka zo kai gaba da shi ne, shi bai sani ba ma.
Da gaske yana faruwa.
Ka kama gaba da shi, ka kama batanci a kansa, ka bata shi akan wajen mutane. Shi bai san ma me ke faruwa ba. Sai ce shi wane me ya kawo tsakanin ba wani abu, me yasa yake ta faɗin wannan maganganu a kaina?
Wanda da za sosai yana faruwa malam.
Shi akwai wani matsayi da ya ganka a kansa, sai ya har hada a kwakwalwarsa, ya ɗauki hukunci a kai.
Ya yi mishi, ya ɗauki hukunci. Mushkilan shi hukunci da ya rattaba.
Shi bai sani ba. Shi mai san yasa sai aka hana irin wannan. Sai aka ce ka yi tsammani mai kyau akan ɗan uwanka mumini.
Na'am.
Kai sai ce akwai wani tsammani ma da ya fi wannan ma koli, ko wani zannin da ya fi wannan ma matlubun ne, sansa ake in ka yi shi ma karuwa ne a gare ka.
Na'am.
Sai me wani irin zanni ne? Sai Allah yake cewa inna Allah inda dhanna abdihi bihi.
Na'am. Na'am.
Ku yi hankali, ku yi hattara. Ni ina nan a inda kuke tsammani na.
Na'am.
Duk bawa na irin tsammanin da yake mun, irin zannin da yake mun, to ni a nan din nake.
Na'am. Wato in mutum ya yi addu'a ya zaci an karɓa, to an karɓa mishi.
Yawwa, an karɓa to ɗin, an karɓa ɗin. In yi tsammanin cewa ni mai rahama ne, ni mai tausayi ne, to ni mai tausayi ɗin ne.
Na'am.
In ya ɗauka saboda wasu laifi da yi, zai kaza, za a azabta shi, za a yi kaza ɗin, to haka ɗin ne.
Sosai sosai.
Saboda haka ka kyautata tsammaninka.
Wannan ya yi daidai da wani yanki na addu'a Kumail wanda kuka fara magana, yake cewa ma haka zazzannu bik.
Na. Yawwa, sau yake nuna cewa ni har inda ni tsammanin ka, yawwa, ba na tsammanin ka haka fa.
Eh, ka sani aljanna ba ka kai ni wuta.
Ni da can bana maka mummunan tsammani.
Ma haka zazzannu bik. Eh, wala ukhbirna bi fadlika anka ya karim.
Bi fadlika anka. Yawwa.
Kuma ba haka aka ba mu labarin kake ba ya Allah.
Wala mushbihun lima amalta almuwahhidina min birrika wa ihsani, baya ma kama da irin, baya ma kama da kai.
Lima amalta bihi almuwahhidina min birrika wa ihsanik.
Wato ni tsammani da nake maka da kamanni da na baka a raina ba ma haka ke ba. Kuma kai da kake cewa ni ina nan a inda bawa na yake tsammani na. Ko haka ne ba?
Na'am, sosai malam.
Imam Ali sai yake nuna cewa to ni aslan ma bana ko a kwakwalwata bana kawo hoton ka haka ke.
Ban ma taɓa ji ba a zuciyata haka za a yi.
Ban taba ji a raina ba ka haka ke. Ba ka ma kama da wannan. Wala mushbihun lima a tabi, baya ma kama da yadda kake mu'amala da bayinka.
Lima amalta bihil muwahhidin.
Ƙarshen sanin Allah kenan.
A ƙarshe kenan, ai Imam Ali kenan.
Ƙarshen sanin Allah kenan.
Ba wanda ya san Allah kamar manzan Allah.
Yawa, ka duba ƙarshen addu'ar inda yake cewa to ya za ka yi da mutumin da makaminsa kuka ne.
Sosai.
Makaminsa kuka ne. Ko da salahuhul buka, makaminsa da zai yaƙe ka da shi shine kukansa, shine makaminsa a wurinka.
Wasu lahu hulbuka. Kuka ne. Sosai.
Wa raja'u silahuhul buka. Ka gane?
Sosai.
Ƙarshen abin da yake burinsa shine kawai wannan burin da yake da shi na rahmarka. Da wanne makami zai fuskance ka? Da ƙarshen karaya, wanda shine kuka.
Sosai. Ƙarshen rauni kenan.
Ƙarshen rauni. Wannan shine zai nuna shi ƙarshen ta'alluki ne. Ko ba haka ba?
Sosai.
Ba shi da wani abu nashi zati. Zati daga wurinsa ba shi da abu. Ba wani abu da ke zati daga wurinsa, kominsa daga wajen Allah yake.
Kenan dai Allah subhanahu wa ta'ala yana son bayun shi masu kyautata mai zato.
Ƙarshen to haƙ kenan. To mu zo mu gani, tunda mun gane meye ma'anar haƙ, meye ma'anar sidq, meye ma'anar adl.
Na'am. Na'am.
Duka iya adalci iya da alaƙa da aikinka. Wato in ka ga haƙ, in ka ga waƙi'iyya, to ka sa ta a mahallinta.
Na'am. Na'am.
Kada ka sa ta ba a mahallinta ba.
Sosai.
Shine ka yi adalci. Adalci ka bar waƙi'iyya yanda Allah ya yi ta, ma'ana wannan samuwa ɗin yanda Allah ya tsara ta, ya tsara ta akan haƙƙun ne, ya tsara ta akan adalci ne. Duk abin da kaga ya sa shi a mahallinsa na wannan ne mahallinsa. Gurɓata kuwa tana nufin ku 'yan adam ku kawar shi daga mahallinsa.
Na'am.
Wannan shine haqq, kunu ma'as sadiqin.
Na'am.
To a waƙar Imam Hussein me aka yi?
Na'am.
Me aka yi? Wannan haƙ ɗin ne aka kawar da shi daga mahallinsa,
Na'am.
aka sa shi ba a mahallinsa ba. Jagoranta al'ummar musulmi wanda Allah ya yadda, wanda Allah ya zaɓa, ya ce su za su ja ragamar al'umma zuwa shiriya gare shi, su ne wa'annan waja'alnahum a'immatan
Yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun.
lamma yuqinun. Da al'amarinmu suke aiki ba da san ransu ba. Waja'alnahum kuma mu muka sanya su,
A'immatan.
ba ku kuka zaɓe su ba, ba ku za ku kuma za ku zaɓe su ba, ba ku za ku miƙo min ku ce ya Allah ga mun zaɓo maka ma'aikata, mu wa'annan muke so ka sa su su jagorance mu. Ba wa Allah wannan. Wala tuqaddimu bayna yadillah
La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah
wa ma kana lil mu'minin
wala mu'minatin Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim
idza qada Allahu amran min amrihi. Allahu a'lamu haythu
yaj'alu risalatahu.
Kai zaka wa Allah gwaninta ne? Haka ne mana, zaka wa Allah gwaninta kenan ko?
Na'am. Wane mutum?
Sai dai kai son ranka. Allah ya fi ka sanin meye maslahar ka, ya fi ka sanin meye mai shiryar da kai.
Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhana.
Sha'u makana subhanahu. Yaushe wani zai zo ya ce shi zai zaɓi a gaban Allah?
Shi ya halitta kuma shi zai zaɓan ma mutum abin da ya fi dacewa da shi.
Shi waye? Kana nufin wanda ya samar ka daga babu ya samar da wannan halittar taka, wanda shi kansa ya kira kansa ahkamul hakimin. Shi yasa wannan ayoyin da ba sa fahimtar su, wanda suke cewa ma sha'una illa an yasha Allah, wani wurin su ce la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun.
Yus'alu.
Sai suka ɗauke ta kamar yadda suka ɗauki sarakunan su,
Kamar sun fassara ta ne da ɗan adam.
da yawwa, da ɗan adam, sarki a ɗan adam ɗin masarki shi buƙata a tambaye shi ba. Sai mutum ya yana istinkarin wannan aya ɗin, me yasa Allah shi ba a tambaye shi ba? Saboda me? Ya mai da Allah kamar sarki ne shi a wurinsa.
Na'am.
Sarkin ma abin tambaya ne, annabi ma abin tambaya ne, kowa ma abin tambaya ne. Me yasa shi Allah ba a tambayarsa?
Na'am.
Allah abin da yasa bai baka wannan damar ba, saboda in ya barka da wannan tunanin gurɓata za ta same ka, shaiɗan ne zai shigo maka ta wannan ƙofar. In Allah ya baka damar ka tambaye shi, ka bincike shi, kenan ka Allah wal iyazu billah yayi ƙarya kenan.
Na'am. Na'am.
Inda yake cewa shi ahkamul mutum bi alaysa Allahu bi ahkam.
Hakimina ne. Alaysa Allahu bi ahkamil Hakim.
Tambaya ma yake, mamaki ma yake.
Shin yanzu
Yanzu kuna ba shakka kenan ni ban san ma abin da nake yi ba?
Subhanahu wa ta'ala.
Kuna shakka kenan. Har ma kuna shakka, ba ma ce ake ba ni ahkamul hakimi ba ne ba. Zargin ku nake yi. Ko yanzu har tsammani kuke ma, tsammani ma kuke?
Alaysa Allahu.
Kuna da ma shakka, kuna da ma wani abu a cikin ranku cewa Allah bai san abin da yake yi ba?
Na'am.
Ban san abin da nake ba. Na wuce wannan wurin. Saboda kada mutane, Allah ya buɗe mutane wannan ƙofar shaiɗan ya shigo musu ita, sai ma ya rufe ta. Ba a tambaya ta ni. In ka tambaye ni ma'ana ka yi shakka.
Sosai.
Ma'ana ka ɗauka akwai wani garan fi'ilan da zaka iya mun.
Sosai.
Ni ko halittar ka ne.
Sosai. Alladhi khalaqaka fawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak.
Fi ahsani taqwim. Yawa. Sun ma sha Allah. Ya khalaqna insana fi ahsani taqwim.
Taqwim.
In nace ahsan ba ƙarya nake ba, saboda ni ne haqqun. Ni fal haqqu wal haqqu aqul.
Aqul.
Ni ba maganar yaudara, ba maganar kuskure, ba maganar ba haka ba, ba maganar ba hikima, ba maganar abun ko ba a mahallinsa ba ne ba, ba maganar kokonto, ba maganar aiki in akwai wanda ya fi koli na kan yi wanda yake ƙasa da shi, ba na wannan.
Na'am.
Komi in na yi shi to na ƙure shi ne, na ƙoli nake yi, na ƙure ne.
Na ƙoli ake yi. Na'am.
Yawa, ba na yin gura gurbi kuma ba na yin ƙasa. In na yi ba zai yiwu ba ya zamanto akwai asaba da wannan. Shi sa muke cewa me yasa Allah ya samuwa, me yasa Allah ya yi mu? Sai muka ce kawai ba don ya more ba, ba dan kaza ba, yanda kuka fahimci ayoyin laftaliyakum sauransu, a'a, saboda ilmuhu bin nizamil aslah.
Na'am.
Shi yasa wannan ya samu. Sanin sa ne, ilimin sa ne kawai. Ya san cewa wannan haka shi fi dacewa. Sanin wannan ya fi dacewa din kawai sai samar da wannan haka din.
Na'am.
Shi shine inna ma amruhu idza arada shay'an kun fayakun.
An yaqula lahu kun fayakun. Fa subhanalladhi bi yadihi malakutu kulli shay.
Wannan shine da'awar Imam Hussein.
Alaihi afdalus salatu wassalam.
Wannan shine haq. Na'am, mun so mu yi wannan fassara cewa haq a wurin mutane iya da wajen kusan kashi huɗu.
Na'am. To afwan malam, da yake suna ce mana lokacin hutu yayi, in muka dawo sai mu yi magana akan wannan rarrabe-rarrabe. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasin ya kayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ci gaba da wannan bahasi. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To akar makalla, kun so ku yi mana bayani akan rarrabe-rarraben gaskiya.
Haq ba.
To sai zamanto muka je hutu. Bismillah kuma malam.
Na'am. To akwai mazhaba ne akan haq.
Na'am.
Akwai kuma da yawa suna binta yadda muka faɗa a wani shiri can baya, muka ce ko mutum ya sani ko bai sani ba, wani lokacin wannan da yake shine abin da yake ciki yawo cikin mutane, ita ce aƙidar da take yawo cikin mutane, sai ta hanyar da ya sani ko ta hanyar da bai sani ba sai ya karɓi wannan aƙida ɗin.
Na'am. Na'am.
Ko da yana yin addini, ko da yana karanta Ƙur'ani, ko da yana karanta hadisai, da yake ya riga ya sa tubaro mai kala, sai da komi ya kalla da wannan kalan zai kalle shi.
Na'am. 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 Sosai.
Ko ya kalli Ƙur'ani ya ce dama, da yake shi tubaran da ya sa hagu ne, wannan dama sai ta zama hagu, sai dinga ta kallon duniya da wannan kalan tubaran da ya sa, gilashin da ya sa, shi kenan.
Eh, sai ta zamanto mai hagu. Sosai.
To wannan shine mummunar tarbiyya kenan, gurɓatar fahimta, taghayyurul mafahim da muka faɗa, wanda shine Imam Hussein ya zo ya gyara.
Na'am. Na'am. Sosai.
Wannan tubaran da aka sa mutane zai cire shi ya baka da tubaran da Allah ya sa maka.
Na'am. Domin ka gane.
Yawwa, tubaran da Allah ko ya sa maka shi mai bambantawa ne tsakanin gaskiya da ƙarya.
Sosai.
Bai ce maka Ƙur'anin zai zo ya koya maka ya zaka ka bambanta gaskiya da ƙarya. To shi Ƙur'ani ya zaka ka bambanta cewa shi ɗin gaskiya ne ko ƙarya ne?
To sosai.
Haga ana buƙatan reshe tukuna na asali wanda zo ne zaman to zati ne.
Sosai.
Shi yanda kake fahimtar sa zati ne. Ma'ana shi in ka gane cewa gaskiya ne ƙarya ne, ya ce to da wani dalili, sai ka ce dalilin hankali na ne. To shi hankalin me dalilin? Sai ka ce shi dalilin sa zati ne.
Sosai.
Kowa in za mu nema mashi dalili za mu tafi mu yi tasalsul ne ba ƙarshe kenan. A'a, hankalin zatin sa ne haka. Haka Allah ya yi shi yana bambanta ƙarya da gaskiya.
Na'am. Kamar yadda in mutum ya aza abu a harshe ne yana iya bambance zaƙi da ɗaci.
Yawwa, sai mu tafi mu ce to ya za a yi, me dalilin cewa wannan mai zaƙi ne ko wancan mai gishiri ne? Sai in ce zatin sa ne.
Shi harshe da Allah ya halicce shi a haka ya halicci abin shi.
Haka ya halicce shi, yakan gano hakan ne.
Na'am.
Shi kuma gishirin ya aka yi zamanta mai gishiri ne? Zan ce gishirin zatin sa ne gishiri.
Zatin shi ne. La yanfaku anhu.
Wa zati la yus'al anhu, wa zati la yu'allal.
Na'am.
Shi zati ba a ce to me yasa shi din ya zama haka. Shi ba a neman illarsa, ba a neman sababinsa. Shi haka yake, haka Allah ya yi shi. In ka ce da me yasa, da me miya ta zama mai gishiri?
Na'am.
Sai ka ce da me? Da gishiri.
Na'am. Gishirin da aka sa mata.
To shi kuma gishirin ya aka yi zama mai gishiri?
To Maulana, shi zatin shi ne.
Na gode maka.
Shi zatin shi yana da lemin.
Haka yake shi.
Sosai.
Iya da ɗanɗanon wannan limi ɗin da ka faɗa haka.
Sosan gaske.
Zatinsa ne haka. Saboda haka zati ba a neman dalilinta.
Wato malam, kuna so ku ce hankalin ɗan adam, a zatin hankalin ɗan adam yake ya mayyaze gaskiya da ƙarya.
A zatinsa. Mayyaze. Na'am, a zatinsa.
Na'am.
Sai dai in mutum ya sa wata aƙida a gaba, ya gamsar da kansa, ya ƙaryata hankalinsa, shikenan, wannan shi ya karɓa.
Mhm. Mm.
Mummunar tarbiyya ce, mummunar koyo ne, taƙalidin ama yake yi, kowa menene wani ta rage masa.
Na'am.
Sai mace bisa wannan gurɓata kuma takan samu saboda mutanen da suke yin aikin asha, suna aikin laifi, wanda Allah ya zarge su, ya ce a wace musu al-akhsarina a'mala,
Mm. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
sarina a'mala alladhina dalla sa'yahum a cikin dajin duniya sinuna suna. To sun ɗauka kyakkyawan aiki suke yi. Har mufsidin an ce musu la tufsidu fil ard, kada ku yi fasadi.
إنما نحن مصلحون.
Za ce ba ce maka fasadi muke yi.
مصلحون مولانا.
Haba malam, innama nahnu muslihun.
إنما نحن مصلحون.
Sai yake ce musu ala annakum ala innahum humul mufsidun, lakin matsala ina take?
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Har ba har tsakaninsu da Allah, har ga Allah su a ransu wallahi la yash'urun, san ba su ɗauka laifi suke yi ba. Allah ya ishara, ya sani.
Sosai.
Ce lakin la yash'urun, ƙarya yake da ya ce la yash'urun din, da gaske ba sa tsammanin ƙarya laifi suke yi.
Saboda sun ta yin halan har sun kai suna
Ba ma sun gaje shi a haka ne, sun tashi sun ga haka ake yi, sun tashi ne sun ga ana ce musu ƙarya gaskiya ce, gaskiya ƙarya ce, haka suka tashi suka ga ana yi. Shi sa in ka zo musu da sabon abu wanda ba wannan ba, sai su masu a'a, inna hadha la shay'un ujab, aj'alta al-alihata ilahan
za su yi musun shi. A ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab.
alihata ilahan wa abu mamaki
وانطلق الملأ منهم أن اصبروا أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في ملتنا في ملة الآخر إن هذا إلا اختلاق أأنزل عليه الذكر من بيننا إن هذا إلا اختلاق.
ala yurad. Wannan kawai makirci ne. Yawa ƙarya a gari, in haza illa ikhtilaf. Kaga gaskiyar ta zama me?
Kirkire ya kirkiro ta aka yi.
Ƙirƙirar ƙarya ta zama ƙarya. Sannan me dalilin cewa ƙarya ne? Ma wajadna haza fi millati.
Na متنا الآخر ما وجدنا في ملتنا الآخرة إن هذا إلا
Wannan iyaye da kakanni ba mu ji wannan ba, mu ga wannan ba. Haka su hanyar samun aƙida a wurinsu shine wannan gadon iyaye da kakanni.
ta iyaye da kakanni ce.
Shi sa Imam Ali ke cewa me ya za ku yi da kanku ku samu ku a cikin fitinar da jaririn ku a cikin ta ya girma, tsohon ku a cikin ta ya tsufa ya mutu. Tarbiyya ta kan kawo mutum ya ɗauka da yake yi. Ka gane gurɓata, taghayyurul mafahim, wanda muka ce a shirin da ya gushe can muka ce an Husaini wannan yayi fama da shi.
Sosai. Na'am. Sosan gaske.
Annabi ya yi fama da kafirai ne, illa iyaka su gangan suke kafirci, su kuma sun sani maslaha su suke karewa, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka ya ishe su a kawo mu'jiza sau ɗaya, sau biyu, su ga abin da ya fi ƙarfin su na mu'jiza. Tun da daman magana ana magana da mai rigima ne, ba ana magana da wanda abun ya rikide a kwakwalwarsa ba ne ba. A'a, ana magana ne da haƙiƙanin wanda shi kawai da gangan yake abin da yake.
Na'am.
Kafiri kenan ai, ko ba haka ba?
Na'am.
Wannan mai sauƙi ne, ya fi sauƙi.
Shi mai mushkila shine wanda barna ya
A shi mantiƙinsa daman ƙarfi ne. Yawwa, shi daman mantiƙinsa ƙarfi ne, Abu Sufyan.
sosai. Kuma yana al'umma za su iya gane cewa shi dama dai akan bata yake bi kulli suhula.
Shi daman ba ruwansa. Shi daman kawai ƙarfi ne. Gaskiya a wurinsa ita ce ƙarfi. Saboda haka in Allah ya so ya ba mu'mini nasara ta wannan hanyar ƙarfi ɗin da su wanda suke imani da shi, shikenan. Sai daga su har abada mantiƙinsu da tunaninsu ƙarfi ne. Wa yamkuru bika allazina wa idh yamkuru bika allazina yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk.
Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah.
Wannan batta mu je dai mantiq ɗinsu, wannan mantiq ɗin nasu shine
Waɗannan uku ɗin. Wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyasbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk.
a hana ka, a dakushe ka, in an kasa a yi me?
A kashe.
In an kasa kashe ka, aƙalla aka fita daga nan wurin, ka fita daga area su.
To a kore shi je ya bar.
Wannan har abada shine tunaninsu tun na wancan, tun lokacin Qabil.
Tun ma ɗaya Annabi Adam na farko.
A tai da nisa kenan malam.
Yawa ta taso tun daga farko, tun daga wannan kabila din har ashkar akhari.
Me yace? Yace la'aqtulannak.
Yawwa.
Qala inna Allaha yataqabbalu, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. La in basatta ilayya yadika litaqtulani ma ana bibasiti yadayya liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin.
In basatta yadaka litaqtulani dai la aqtulak. Yawwa, bambancin daman can. Wa'annan na hagu suna tunani minus Allah, ko kuma Allah da suka saƙa a ransu, azzalimi, macuci, mai aiki ganin dama, marar hikma, wanda ana da challenge a kansa, ko ba haka ba, wanda yake wasu ayyukan da hankali baya karɓan su, Allah da suka saƙa wa kansu, ko kuma wanda yake Allahnsu mattaka da ilahahu, wanda yake Allahnsu san ransu.
Hawahu.
Ka gane, suna da nasu alloli din, ba wannan Allah din na gaskiya ba. To su wannan su mantiq din su wannan mantiqin ƙarfi ne. Amma wannan wanda yake cewa inni akhafullah, shi ma Allah shi su har abada cikin tunaninsa akwai plus Allah akai.
Na'am.
Bisa bambancin wanda ake kashewa a ɓangaren Husainiyawa, su ne wannan bambancin su kawai. Su suna ganin cewa duniyar ba ita ce nan kaɗai ba ta ƙare ba, kuma wata rayuwar ba ita ce wannan ba, kuma makomar yau akwai wani hadafi na ƙoli na kamala, shine kusantar Allah da zuwa wurinsa.
Sosai. Akwai wani hadafi gare su.
Su wannan da yake wannan Allah ɗin, ko da sun yi iddiyayin sun yi imani da shi, to wannan iddiyayin na tsammani ne.
Na'am.
Amilatun nasiba tasla naran hamiya.
Suna naran hamiya.
In ka ce musu kuna fasadi, su ce maka amu muna gyara ne. Saboda gurɓatar tunani. Wannan gurɓatar tunani ta fi wahala. Yaƙin wa'annan wanda tunaninsu ya burkuce iya da wahala akan wancan daman da suke su sun san abin da suke yi.
Saboda su a yaƙan su irin waɗannan za ku ga har mai hankali zai, in za a yaƙi waɗanda suke su sun canza mafahim ne, mai hankali ma tsaye zai yi, zai shiga cikin dabirta.
Ba sauƙi ne, kowa ya sani. Ka gane, wancan daman kowa ya sani. Wanda ya tafi da Qurayshawa ya san dan me yake yi, wanda ya tafi da Annabi ya san dan me yake yi.
Sosai. Sosai.
Wannan ya fi sauƙi,
Sosai. Yau bi kulli suhula.
saboda alhaqqu bayyin wal batilu bayyinu.
Bayyinun.
Amma a wannan yaƙin, ya Ali, ana ni na yaƙi akan tanzil,
Wa anta satuqatil ala ta'wil.
wa anta satuqatilu ala ta'wil. Ala ta'wil ya fi wahala. Ka gane, wancan mai sauƙi ne. Na'am, iya da nasa wahala din, saboda jajircewa kafirai, jajircewa su, kamewarsu akan sai.
Kuma yanzu waɗansu juzur ne na kafirci ake so a cire.
Amma ka san wannan me yasa ya fi wahala? Saboda wanda yake yaƙar ka ɗin da jajircewa da gaske yake, har ya fi ma wancan arne ɗin.
Sosai.
Arne dan san ransa yake, shi wannan tsakani da Allah addini yake yi, shi don Allah yake
Na'am, shi yanzu ɗan kallo zai shiga cikin shubha nan.
yi. Wannan shi don Allah yake yi, yaƙar ka yake don Allah. Saboda ka au ƙarfin imaninsa da na jabu ɗin nan ba wanda ya kai shi jajircewa, har ya fi wancan kafirin jajircewa. Aƙalla shi kafiri ba abin da yake tsammani in banda maslaharsa. Shi wannan ɗauka ya wannan maslahar Allah ce, aikin Allah yake yi. Kai kuma me yasa abin zai maka wahala? Kai wannan ɗin da yake yaƙar ka ɗin, ka san cewa kuskure yake a fahimtarsa, kuma kana so ka cece shi ne, shi wanda ya ɗauki takobin iya ƙoƙarin kashe ka.
Na'am.
Wannan shi ya fi wahala. Kana son cetonsa, shi ɗin wannan wanda yake ɗauki, wanda yake muƙabala da kai ɗin. Shi sa Imam Ali da ya zo ya samu Abdurrahman ibn Muljam a cikin masallaci, ya kwanta akan cikinsa, tashi shi masa, tashi ka bar wannan kwanciyar, wannan kwanciyar shaidanci, tashi kai sallah, lokacin sallah yayi. To a lokacin wani lokacin akwai lokacin da ya gan shi a cikin Kufa, sai ce ka duba ga wannan ban Allah, ni ina neman tsirarsa, shi iya neman kashe ni. Ya san fa wannan shine makasansa.
Sosai.
Ya ce ikon Allah, ni ina neman tsirarsa, shi kuma iya neman hallakata, iya neman kashe ni. Daga khawarij yake. Wannan me yafi zafi haka? Al'ummar da kuna neman tsirarta,
Kana yaƙi, kana fafutuka ne duka saboda su.
kana fafutuka, kana sarwantar da ranka, kana sadaukar da jininka saboda ita, da ita kuma ake haɗa hannu ta ɗauko sanda, ta ɗauko wasu kayan banza su suna dukan ku, wanda kuke fafatawa don su.
Sosai.
Saboda wani canjin yaƙin da wanda an ce musu wannan mutanen banza ne.
Malam, bari mu shigo da wata magana da ya daidai da wannan magana. Ku dubi waɗannan 'yan daban da ake ɗaukowa su kama 'yan uwa hari wani lokaci.
Sosai. Su nake nufi, su nake nufi.
Za ku gan su zaluntar su ake, haƙƙin su ne na ƙasa an hana su.
Me yasa suka zama 'yan daba ɗin ma?
An shayar 'yan siyasan
Ba su karatu, ba su karatu mai kyau ba, ba su tarbiyya mai kyau ba, a samu musu aiki mai kyau ba.
sosai.
Da a cikin su wanda da a cikin su akwai wanda yake da shago ko yake da wata tijara ko yake da wasu motoci, sai wannan aikin ne?
'Yan siyasan kuma su suke sai musu kayan shaye-shaye. Da bai yi wannan aikin ba. Wallahi malam, 'yan siyasa ya kai suna da hisabi da suke wani lisahi da suke huddawa na sayan kayan maye in lokacin barandin siyasa ta kama, kuma su ba waɗannan mutane su zo su sha, su bugu, su sari junansu, su ɓata lokacinsu, lokaci mai tsada a rayuwa da ƙuruciya.
Ba a don duniyar su ba, ba a don lahirar su ba, don duniyar wani.
To su kuma 'yan uwa waɗannan hadda aƙalla haƙƙin ku ne da aka ƙwace suke so.
Ka san abin da aka wa 'yan Hussein kenan?
Salamullahi ala maula.
Abin da aka wa 'yan Ali kenan? Har lokacin da aka ce an shahadantar da shi a mihrab, mutanen Sham suka ce ai a shi da yana sallah ne ma?
Awa aliyun yusalli Ajab.
A Karbala lokacin da 'yan Hussein ya nemi cewa ku nema mana izini da sojojinsu su dan lamunta mana mu yi sallah. Umar bin Sa'ad sai ya ce ito sallah ce zai shi kan rabu da shi, kai ɗansa Khabis, ɗansa la'ananne, ɗansa ya ce masa kai mutanen wannan Sham ɗin ba mun zo da su ba ne ba akan Imam Hussein da shi da mutanensa ba sa sallah ba ne ba, kuma yanzu zai lamunce ka cewa zai sallah, ka ce ka ba shi yi sallah. Haka zai za ka yawwa shikenan, kai asarar wannan yaƙin kenan.
Izan khasirta al-ma'araka.
Zaka tabbatar wa mutanen ka wannan wawayen da ka yaudara cewa ashe ma musulmi ne har ma suna sallah. Yasa na ga maka wannan yaƙin iya da wahala. Mu dawo kan asalin maudu'in. Maudu'in mu shine masu mu ce menene gaskiya a mazhabobi da ake da su.
Sosai.
Akwai wanda shi gaskiya a wurinsa shine maslaha. Menene haƙƙun?
Na'am.
Menene gaskiya?
Na'am.
Shine maslaha. In wannan abun akwai maslaha madiya tawa a cikinsa, to wannan haƙƙun ne.
Sosai.
Maslaha daidai take da haƙƙun. Akwai wannan mazhaba ɗin.
Sosai.
Duk wani abu da yake ba maslaha ta ce ba, to ba haƙƙun ba ne ba. Ka ɗauko tun daga kafiran Quraysh, tun daga Ƙabil har kafiran Qurayshawa, har kafiran yau, har ƙasashen yamman yau, haƙƙun a wurinsu shine maslaha.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma shine gurɓata mana tunani da aka yi, aka ce mana menene siyasa, za a ce mana siyasa ita ce maslaha.
Na'am.
In ka ji ta'arifin siyasa a yau, siyasa mu siyasa a ƙasashen ma shi sata duk take da equal take da sata.
Eh, ana faɗin
Mun kace siyasa kace sata ma mu a wurin mu.
sosai. Abin da ya fi saurin zawa ga ƙwaƙwale ana cewa ɗan siyasa masu zalunta, masu kwashe kuɗin al'umma.
A wato ƙazamin maƙaryaci
Na'am, daraja ta farko.
ta farko kenan, da kuma ɓarawo, hamshakin ɓarawo, ɗan sama da faɗi, shi da siyasa, ƙarya da sata.
Allah ya tausaya mana.
To akwai wanda suke su gaskiya a wurinsu ita ce maslaha. Akwai wanda kuma wanda gaskiya a wurinsu ita ce shahara. Ɗauko min amawan kafiran Ƙuraisha, ba masu wayonsu ba.
Na'am.
Masu wayonsu maslaha ne addininsu.
Na'am.
Amawansu kuma mutanen garinsu, wato 'yan korensu, su kuma maslaha, su kuma meye gaskiya a wurinsu shine shahara.
Na'am.
Shi yasa wa'annan mafi yawan da aka ce musu ga addinin Allah sai suka ce to wannan gaskiya ba mu ji shi a cikin
Ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirati.
yawwa, ba mu ji wannan a cikin iyaye da kakanni ba. Wannan bai zo ba, wannan ba mu ji shi ba. Ma'ana su a wurin su alhaq wal gaskiya shine al-shuhura.
Ya zamanto abun ya yaɗu, kowa ya sani.
Yawwa, har ya zama al'ada, har ya zama ɗabi'ar al'ummarsu.
Na'am.
Sai da har abada an ka zo musu sai ce ai wannan mazhabar da ka zo da ta ko wannan magana da yake ita gaskiya mu in muka duba iyaye da kakanni wannan mazhabar babu ita. Ina ruwanka da iyaye da kakanni? Daidai ce, gaskiya ce ko ba gaskiya bace ba? Sai dole iyayenka sun yi sannan za ta zama gaskiya?
Shine magana.
Allah sai ya zargi irin wannan mutane din.
Sosai.
Yace awalau kana aba'ahum,
Walau kan aba'ahum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun.
iyayen da kuka dame mu da su, iyayen naku da kakannin naku da kuka dame mu da su, wannan ba ku gan shi a cikin su, wannan ba su yi shi ba, wannan bai zo a cikin tarihin su, wannan bai zo a cikin maganganun su ba. Eh to in su din kansu jahilai ne fa. In tun iyarin ku mizanin ku cewa sai abin da su suka yi, to din fun su ba su da ilimi fa.
Ba su da sani. Wani sani bai zo musu ba, wani annabi da ya zo musu ba, wani abu da ya zo musu. Ya za ku kuma da abin da suka yi shine mizanin gaskiya? To akwai wanda su kuma wannan shahara har yau ɗinmu kuma har mutanen mu har yau ɗinmu al'ada abin da aka gada shine gaskiya.
Sosai.
Tunda dan me shi yafi shahara, shi yafi yawa. Mizanin gaskiya a wurinsu. Idan mun ga mizanin maslaha, mun ga mizanin shahara.
Sosai.
To akwai wanda su kuma mun kashe musu, su ba san ma me suke ba kawai.
Na'am, kawai dai sun ga waɗansu sun tahi ne kawai.
Yau wa kunna nakhudu ma al
Ma'al kha'idin.
Hakan yayi, hakan bai yi ba. Su yawanci irin wannan kuma wanda aka canza musu mafahim ne.
Sosai.
Su kawai gaskiya ta zama ƙarya, ƙarya ta zama gaskiya. Sai daga su hoton ne a juye a wurinsu.
Na'am.
Allazina yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ɗin nan.
Na'am.
Su sun ɗauka haka yake. Sai daga maslaha wannan abin da suke yi, wannan yaƙinin jabu ɗin a wurinsu.
Na'am.
Sai na hudun wanda muka ce wannan maslaha shine waƙiyya, gaskiya shine waƙi, ba shine maslaha ba. Na ɗauka ne ina cewa maslaha, ina cewa haq. Haq shine abin da ke akwai shi, abin da ke waqi'un ne.
Na'am, wanda yake tabbaci akwai shi.
Wanda ke tabbaci. Sai mu ɗauki misali daga Imam Hussein
alaihi afdalus salatu wassalam.
Tunda mu dama mawdu'in mu tatbiqin wannan ne.
Na'am.
Sai mu zo mu ga wata wasiƙa da ya tura a zamanin Muawiya. Ka gane? Za ka samu wannan wasiƙa din a cikin littafin Al-Futuh na Ibn A'tam, mujalladi na 4, shafin 348. Ka gane haka?
Na'am.
Yace a cikin shekarar ta 57 hijiriya, a'lana Muawiya wilayat al-ahad li waladihi.
Na'am.
Muawiya sai shelar cewa ɗansa fa shine mai zaman kujera.
Na'am.
Shine waziri, ya zama wani sabon aiki kenan wanda da babu shi.
Sosai.
Ko ba ka mai jiran kujera ɗansa ne. Wa akhadha al-bai'ata, har ma ya karɓi bai'a akan wannan.
Na'am.
Wa arada bi hadha al-i'lan an yumahhida al-imperatoriyyah al-umawiyyah li usratihi wa ashiratihi. Shikenan ya so ya samar da sarauta ne na family ɗinsa kenan, ko ba haka ba?
Na'am.
Sai مما حدا بالمؤمنين الملتزمين بخط الشريعة الإسلام أن يعلنوا معارضتهم لهذا التعيين والتنصيب. Mutanen da suke da muminai ne wanda suke imani da shari'ar su suka ci tofa mu fa a cikin addini ma Allah ba mu san gado ba. Ba maganar gado a ciki. Akalla wanda muka ga an yi dai babu gado a cikinsa.
Sosai.
Amma da gado din a tafi a fahimta wasu, to mu wannan mu ga gado a cikinsa ba. Daga cikin wannan mutanen wanda ke akan gaban su shine al-Imam al-Husayn alaihi salam, wanda suka yi ƙalubale da wannan wannan aikin da Muawiya su yake.
ra'ayin
Fa akhadha yumahhid al-jawl al-mu'arrad bi mukhtalaf at-turuq as-silmiyya wa ghayriha. Shine shi ta ƙoƙarin nuna ta fara aiki da wannan aikin nasa da ya ta a tun farko, al'amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Ya san wannan gurbatar da aka shiga kuma fa in ta miƙe shikenan addinin Allah ya rushe.
Na'am.
To shikenan zai zama to wanda zai jagoranci mutane ba hakkun ba ne ba, wanda Allah ya zaba ba ne ba.
Sosai.
Ba wanda Allah ya zaba mutane ba ne ba. Wanda kawai ya zo ta hanyar gado ne, ba ma wanda mutane ma suka zaɓa ba ne ba. Allah ya ƙi yadda mutane ma su zaɓa.
To.
Ko ba haka ba?
Na'am.
To shi wannan gurɓatar ita ba ma bai wannan ɗin ma an ɗauke wannan cewa mutane ma su zo su zaɓa ko ahlul halli wal aqd su zaɓa.
Na'am.
Wannan mata shi kawai duk wanda Allah ya sa aka haife shi ta tsatson wannan wanda shine sarki, to shi kenan shi ma
Shikenan, kagan sun maida shi wirasa.
sarki.
Na'am.
Saboda ko Allah ba shi da hannu a cikinsa, balantana manzansa, balantana waliyinsa. Kuma kowa ya san cewa wilaya ta wannan ta tarbiyya wilaya ce iktisabiya, ba wilaya ce irthiya ba.
Na'am. Na'am.
Ba waliyin da zai ce shi yana gadar da wilayarsa zuwa ɗansa.
Ko cikin ɗiyan shi sai wanda ya kama hanyar
Abin saboda haka Allah yake cewa laysa lil insani illa ma sa'a.
illa ma sa'a Wa anna sa'yahu sawfa yura.
Kowa aikin da yi ne yake kai shi makamansa.
Sosai.
Ba wanda za a haife shi saboda an haife shi daga wani sai ya ɗauki wannan makami ɗin. Sai su wannan tsotson annabawa ɗin akwai istisna. Tilka dhurriyyatun ba'daha
Na'am, zurriyatun ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim.
Su wannan ne Allah ya su haka, amma su ma ba wai kawai tsantsan tsotson ba ne ba kawai sa su haka ba.
Ba wai kawai dan ɗai suna tsatson ba ne.
Ba kuma dukkan su wanda suke cikin wannan tsotson ba ne haka ba.
Sosai.
Wasu daga ciki ne.
Na'am.
Su ma kuma suna da ahliya zatiya ne.
Sosai.
Kuma suna aiki.
Sosai.
Shi yasa aka ce waje annahum a'immatan Amma don me?
yahduna bi amrina.
Lamma
sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun.
Sun yi aikin da ya dace da wannan makamin ne, sun yi aikin da ya kai su wannan makamin ne.
Sosai.
Ba wai kawai saboda an haife su a ba ne ba kaɗai. Lamma sabaru ne.
Na'am, tunda ai in muka duba ga sunan a cikin Sosai sosai.
Yawa bala'i ya fi yawa a kai. Amma a cikin ɗin zaka samu wanda yake ba ruwansa da wannan.
Sosai.
Shi sa Ibrahim da ya ce, da aka ce mun sanya ka imam, in ja'iluka lin nasi imama, qala wa min dhurriyyati.
La yanalu ahdi zalimin.
Sai ce a dakata, har a cikin zuriyar ta kaɗin ba wai kowa ke ba. Wanda ba a ba ga alamarsa. Ni wannan alkawari na ne, wannan imama din alkawari na ne.
In ji Allah subhanahu wa
Yawwa, ya ce kuma ni ba na ba wannan alkawarin nawa azzalimi, yani har mai yin laifi, tunda mai yin zunubi ai zalimu li nafsi.
Eh, na'am.
Tunda mala'ikun sun zo, sukan zo akan ci, sukan zo kan wannan azzalimi li anfusihim, su ce fi ma kuntum.
Qalu kunna mustada'afina fil ard. Qala alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha.
Kada ku kamun wannan hajjin. So Imam Hussein sai da ya ga wannan aiki din, sai tashi sai tafi Makka. Da faja'a ila Makka li ada faridat al-umrah wal Hajj wa aqada mu'tamaran 'amman fi Muna. Yazo Makka sai ta a tattara duk mutane, yayi mu'tamar, wato ya taro am na kowa da kowa. Wato da wannan fasadin ya shafi al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala
Ya ta sai wannan mutane su karanta wannan wasu kuɗin saboda za su bayyana maka me ya faru.
Sosan gaske.
Ashe abin iya da matashiya, ko ba haka ba? Wa hadara ma yuqarib alfa nafar, mutum kusan 1000 suka zo wannan taron da Imam Hussein ya yi. A ina?
Amina.
A yawmul hajjil akbar, Amina. Kaga amfanin taron haji kenan, liyashhadu manafi'a lahum. Aikin haji daga cikin hikmarsa da falsafarsa,
Wa yadhkuru Allah ala ma razaqahum min bahimatil an'am.
bayan ambatan Allah da shauransu. A gane, bana ambatan Allah da shauransu da ibada, to akwai liyashhadu manafi'a lahum, ba kuma manfa'ar da tafi maslahar al'umma da tattaunawa akan matsalar al'umma, taron da Allah ya yi shi saboda wannan. Ibada ne, na'am, rukuni ne, na'am, amma daidai lokacin kuma akan yi munakashar duk matsalolin al'umma. Yanzu haji ana munakashar matsalolin al'umma a cikinsa?
Malam, wake da lokacin al'umma yanzu?
A gane, sai dai ka zo a ce maka kada ka rataya laya, kada ka yi tamima, kada ka yi waye, shi kenan.
Kada ka sha rubutu, kada ka
Eh, shi ne kawai, shi ne hajin yau. Manafi al'umma ɗin san babu shi. Manafi'ar ko da tafsirin maddi suka mata bayan ma babu shi yanzu. Kawai sha'air ne kawai. Ku zo ku yi wasu motsi, ku tafi nan, ku zagaya can, ku jefi nan, ku dawo nan, ku tsaya can, ku kwana a can, ku yanka nan, ku tafi ku gidan ku. Tashi tafi tashi ka cika na ci wannan hular da suke kawowa daga haji, yar farar hula ɗin da ake kawowa, ta cika cika na ci, a baka ita cika shi kenan, wata ce hadiyar ka. To ya alfi nafar, mutum 1000 suka zo cikin wannan. Wa kana hadha al-jam'u yumathilu kafat at-tabaqat, duk ɗabaƙoƙi na al'umma, duk mustawa na al'umma sun zo cikin wannan taro din. Min sahabati rasuli, tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa tabi'ina, ka gane, wa min bani Hashim wa shi'atihi wa muwalihi, har Banu Hashim, har ma shi'arsa da wanda suke masa wilaya, suke bin sa.
Da Yake ana ce mana kamar minti 2 ko za ku Ku je.
To shi ke za mu karkare. Faqama alaihi salam khatiban fihi mu'linan jara'im al-hukm al-umawi, sai tashi ya kama musu huɗu ba, ya faɗi duk abin da wannan family na Abu Bani Umayya, abin da suka yi, jarimamin da suka yi, ko ba haka ba?
Na'am.
Al-mughayira lil kitab was sunna, wanda ta saba wa littafi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi nafsi al-waqt mubayyinan fada'ilahu, dai lokacin kuma yana faɗin falalolinsa, wa fada'il ahli al-baiti, yana faɗin falalolin ahli al-baiti alaihim assalam, wa ahaqiyatihim bil hukm, wanda su suka fi dacewa su yi sarauta nan, in dai sarauta kuka tsamme ka ɗauke ta, amma ita khilafa ce, su suka fi dace da wannan khilafa din. Wal khilafata wa ilaihi wa ilayka nasuhu. Ga maganar da yi, doguwar huɗuba ce bayan ya amma ba sai ci an shudukumullah, bayan ba duka nake kan an shudukum ta'lamuna anna Ali ibn Abi Talib akh rasulillah. Kun san cewa Ali ibn Abi Talib dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na lokacin da yayi mu'akhati tsakanin sahabbai, sai ya bar Imam Ali yayi mu'akhati da shi. Wa qala anta akhi wa ana akhuka fi dunya wal akhirah, kai dan uwana ne a duniya har kuma har lahira, kuma dan uwanka ne haka. Wannan mutum 1000 din kulluhum sai qalu allahumma na'am, a cikin su sahabbai da tabi'ai da duk yan shi'a da sauransu, duk kowa da kowa sai suka ce allahumma na'am. Sai ya musu an shudukum Allah ta'lamu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ishtara mawdi'a masjidihi wa manzilihi. Manzo Allah ya sayi wannan wurin da ya gina masallacinsa da gidansa. Shin shi ya saye shi kuma ya biya kuɗin sa ya gina gidaje tara a kansa?
Na'am.
Wasu gidaje suka zo suka makwabce shi, duk ya rufe kofofin su, kawai ya bar ƙofar Imam Ali ta a buɗe. Khalifa Nabi Umar yana macewa a bar masa koda taga. Ya ce a'a, don me za a rufe a bar wannan? Sai ce ba ni na rufe ba, Allah ne ya rufe muku kofofin ku ta ya bar ƙofa ta da Allah ne kawai bai yadda ba a wannan masallaci na ne nan. Bai yadda wani ya yi janaba a wannan masallacin babban da ni da Ali da yata da Hassan da Hussein, su kaɗai aka yadda su yi janaba a nan wurin, ba wanda aka yadda ya janaba a nan. Allah ne ya wannan. Ya ce kun shaida haka? Suka ce Allahumma na'am, haka ta faru. Ya ce to a fata alamuna anna ce a tashudukum ata'lamun anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasabahu yawma Ghadir Khumm fanada bil wilayati wa qala liyablugha ash-shahid al-ghaib.
Na'am.
Kun san a ran Ghadir Khumm Allah ya daga hannunsa ya ce mun kuntu maulahu fa haza ali maulahu.
Na'am.
Har ya ce duk wanda ya shaidi wannan abun ya faɗa wanda bai shaida wanda bai zo ba.
Na'am. Sosai sosai.
Suka ce na'am, za mu karasa bayan in ka tafi da hutu muka
In bayan muka dawo daga hutu insha Allah.
insha Allah.
Masha Allahu, masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Za mu je hutun takaitaccen lokaci kamar yadda kuka sani, wanda in muka dawo za mu buɗe waya ku kira, kuma insha Allah wannan wasiƙan da Malam ya fara karantawa, insha Allahu mun samu lokaci malam zai kammala. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To akar makalla, kafin mu ɗauki kira ko mu karanta saƙonni ko kammala wannan na'am maganan.
Na mu cika ana an shadakum ne na Imam Hussein alaihi salam. Sai ka ce an shadakum ata'lamu anna rasulullah fi Ghadir Khum, abin da ya faɗa ɗin nan.
Na'am.
Wa qala li yuballigha ash-shahid al-ghaib, suka ce Allahumma na'am.
Na'am. Na'am.
Yace musu an shadakum ata'lamu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwat Tabuk قال له في غزوة تبوك: أنت مني بمنزلة هارون من موسى وأنت ولي كل مؤمن بعدي.
Na'am.
قالوا اللهم نعم. قال: أنشدكم لا تعلمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين دعا النصارى من أهل نجران إلى المباهلة لم يأت إلا به وبصاحبته وابنيه. A lokacin mubahala kun shaida da wannan?
Salamullahi alaihi.
Suka ce Allahumma na'am. Ba sai na tarjama ba, kowa san wannan abu. Anshudukum ata'lamun annahu dafa ilayhi al-liwa yawm Khaybar.
Na'am.
ثم قال: لأدفعه إلى رجل يحبه الله ورسوله ويحب الله ورسوله كرارا غير فرار يفتح الله على يديه.
Gaira farar. Na'am.
قالوا اللهم نعم. يتشمس أتعلمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثه ببراءة سورة البراءة.
Na'am. Suratul Bara'a.
Manzo almudun motsin da yayi ba aikin da yayi bayan saukowa da Qur'ani da koyarwar sunna kamar nuna falalar Imam Ali. Ba motsin da duk motsin da zai sai kuma sai yayi shi alanan.
Duk motsin da zai yi tabbas.
Bayan shi ma sai ce a zo masallaci
Wato saboda dai a kare alfarman wannan bawan Allah bayan ta shi.
yauwa a san dai a san me yake. Sai ce bi bara'ata wa qala la yuballigh anni, lokacin da ya karɓe ta daga Abubakar ya ce a maido Abubakar, da Abubakar ya tura cewa kai ta ce a maido shi, a maido shi. Sai ce me ya faru, laifi ne akwai wani abu da ya faru ne? Sai ya ce a'a, Allah ne ya ce min la yuballighu risalatu, ba da zai isar da saƙon Allah illa ana aw rajulun minni.
A shi Na'am. Anta aw rajulun min.
Dole wanda zai yi tabliq din wannan saƙon Allah, tunda kuma khilafa ta daman tabliqin saƙon Allah ne, to Allah bai yadda ba sai ko ni ko wani da gidana. Haka daga nan mai bai kamata a yi wani khilafanci ban da wannan ba. Sai ya ce to a talabun ana rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi bala'ati, suka ce ana aw rajulun minni, qalu allahumma na'am. Yace to shikenan, a ta'lamun anna rasulullah sallallahu alaihi wa sallam lamma tanzil bihi shiddatun qat illa qaddamaha laha. Duk wata sarƙaƙiya da matsala in ta faɗo, ko ta yaƙi ko ta wata wahala ko tura ko wani aiki, ca kun san Imam Ali yake turawa saboda yana da siƙa da shi. Kuma lam yad'uhu bi ismihi qat, bai taɓa cewa Ali ya Ali ba qat, bai taɓa ce masa ba, sai dai ce masa illa an yaqula ya akhi, ya dan uwana, wad'u li akhi, ku kira min dan uwana, amma ba ce ku kira min Ali, ba cewa ya Ali, ba kiran shi da sunansa qat. Kun san da wannan? Suka ce Allahumma na'am. To kun san da cewa Ja'far misal qada bainahu wa bain Ja'far wa Zaid, fa qala lahu ya Ali anta minni wa ana minka.
At-tayyar.
Lokacin da tsakaninsa da Ja'far su ɗan rigima suka faru, sai ya hukunta wa abun zuwa Ali, sai ce ya Ali anta, ya ce anta minni, kai daga ni kake, ni ma wa ana minka. Inda ya ce Hussein Husainun minni wa ana min Hussein, wa anta wali kullu mu'minin ba'di.
Min Husaini. Min.
Sai suka ce Allahumma na'am. Ya ce ata'lamuna annahu kanat Lahu sallallahu kana lahu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam kullu yawmin khalwatan. Kusan cewa kullum iya da wata sa'a su kaɗai suke kaɗaita da shi, shi kaɗai ke kaɗaita da shi kullum. Wa kullu lailatin, kuma kullu dare iya da wata sa'a da yake shigowa zuwa manzon Allah. Idza sa'alahu a'tahu wa idza sakata abdahu. In yi tambaye manzon Allah, manzon Allah ya bashi amsa. In kuma ya shiru, to manzon Allah sai shi ya mubadara, shi ya faɗa masa. Suka ce Allahumma na'am. Ya dinga ta faɗa musu wa'annan abubuwa din har ya zo kan ta'lamuna anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam faddalahu ala Ja'far wa Hamza hina qala li Fatima alaihi salam zawwajtuki khayra ahli baiti, na aura miki khairu ahli baiti.
Na'am.
Ko ba ka aqdamuhum silman, wanda ya fi shi tsufa a wurin musulunta, wa a'zamuhum hilman, wanda ya fi su koli a wurin tausayi, wa aktharuhum ilman, wanda kuma ya fi su ilimi.
Na'am.
Qalu Allahumma na'am. Yace to kun san cewa ta'lamun anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala ana sayyidu waladi Adam wa akhi Ali sayyid al-arab wa Fatima sayyidatu nisa'i ahli al-janna.
Na'am. To da yake malam lokacin masu kira ne ko a taƙaita insha Allah.
Ala kulli hali ya ta faɗa musu wannan abubuwan, suna ce masa na'am na'am. Ƙarshe shine ya ce musu man zama annahu yuhibbuni wa yabghudu aliyan faqad kadhab, faqad kadhaba. Duk wanda ya ce, manzo yake ce duk wanda ya ce iya sona kuma yana kin Ali to yayi ƙarya. Laysa yuhibbuni wa huwa yabghudu aliyan, ba wanda yake sona kuma yana kin Ali.
Na'am.
Faqala lahu qa'il ya rasulullah wa kayfa dhalika? Qala li'annahu minni wa ana minhu. Ila kulli halin wa man ahabbani faqad ahabba, wa cewa wa ana minhu, man ahabbahu faqad ahabbani, wa man ahabbani faqad ahabba Allah, wa man abghadahu faqad abghadani, wa man abghadani faqad abghada Allah. Qalu Allahumma na'am qad sami'na wa tafarraqu ala zalika.
Na'am.
Suka ce tabbas duk wannan maganganun da ka faɗa Imam Hassan, Imam Husaini kai mun ji shi.
Tabbas.
Sai to shi ke ku tafi.
To muna da wani bisa layi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam baya jin mu. To insha Allahu malam, kafin mu ci gaba da karɓar waya, da Allah duk wanda ya kira wayan shi ya hidda sautin TV shi gaba ɗaya domin ya kasance lokacin da muke magana yana jin mu kuma mu ma muna jin shi, saboda maganan tana dawowa cikin abin nan inda muke. To insha Allah malam, akwai sako na farko daga Muhammad Adam Fatas kuman kenan, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Lallai malam ya fara magana akan abin da ya shafi nasabar gidan manzon Allah. Wato shi wannan dan uwa saƙon da yake cewa ya kamata.
Na'am.
To muna tare da Alhaji Sule daga Katsina. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina gaida Almaki, muna magana ne da Alhaji Sule daga Bagari Funtuwa.
To malam, ai muna godiya Alhaji Sule.
To muna godiya.
Shagon Malam Salisu Tela.
Na'am, bismillah malam.
Wannan karatu da kuke muna jin daɗin shi, a ci gaba da wannan shirye-shirye don yana amfanar da jama'a.
To Allah ya amfanar da mu gabaki ɗaya.
To Allah ya amfanar da mu gaba ɗaya.
Eh, ina gaida kuma Malam Mustapha mai gabatarwa.
Godiya muke malam, Allah ya karɓa mana baki.
Godiya muke.
Wato abinda al'ummar musulmi mafi yawanci ba su fahimta ba. Bayan fakuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
Sosai.
Na'am.
Na'am.
al'ummar musulmi ta rabu kashi biyu.
Na'am.
Bangare ɗaya suna fifita san ransu da kuma neman lamuran duniya.
Sosai.
Na'am.
Bangare ɗaya kuma suna fifita mai Allah da manzon shi suke so
Na'am.
Na'am.
fiye da abin da ke zuciyarsu.
Na'am.
Sosai.
Kuma sun mai da al'amari ne game da neman lahirarsu.
Sosai.
To amma mutane sun kasa bambance wannan. Shi ya kawo mana matsaloli.
Na'am.
Shine exactly wannan shine.
Tabbas.
Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi.
Muna godiya sosai malam,
Mu ne
Sai
Allah ta.
muke godiya.
an jima.
To muna godiya Alhaji Sule, Allah ya ba da lada.
Yawwa, to a jima da yawa. Wannan haka ne.
To malam, shi wannan dan uwa mai sako abin da yake cewa gashi yanzu misali wannan mutane sukan yawaita dangana kansu ga gidan manzon Allah, harkan sharifantaka.
Sharifai ke nan.
Kowa ya duk motsi za ku ji wani ya ce shi yana ya ce to kuma lalle wannan abu mun san yana da girma, ya kamata malam ya samu lokaci ya mana bayani akan wannan ya za a yi kamar mutum.
Saboda alfahari ne sosai.
Na muna tare da wani bisa.
To.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam ina jin baya jin mu ko? Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Shi yana so kamar ya ce malam ya samu lokaci ya yi mana bayani akan ya ake yi mutum ya zamanto yana da alaƙa da ya zamanto nasaban na Imamu Hassan ko na Imamu Husaini, ce saboda al'amari ne da yana da gayan muhimmanci.
Aha, yana magana kan nasabtar nasabar da suke wa kansu zuwa gidan manzo.
To insha Allah muna tare.
To da yake shirin mu ba shirin wannan ba ne ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, wa alaikum assalam.
Malam Al'amin daga fadar masoya manzo.
Assalamu alaikum rahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam Malam Al'amin, ya haƙuri?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Al'amin.
Assalamu alaikum.
To Malam Al'amin kenan dai baya jin mu.
Ko baya jin mu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Al'amin, kawai in yana jin mu ya ci gaba da magana. Muna jin shi, bismillah. To insha Allahu. To malam kun ji, na'am, to muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dala malam a rage sautin TV.
Insha Allah malam. Dama ina da fata kuna jina. Malam.
Yanzu muna jin Malam Al'amin
Muna jin ka. Ɗazu ma muna jin ka.
Wa alaikum salam.
sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah Malam Al'amin.
Malam, fa ina fata kuna jina sosai.
Sosai muna jin ka, mu muna jin ka sosai.
Muna jin ka.
To Malam Al'amin shi baya jin mu, amma dai ka ci gaba da magana, mu muna ji.
Sai ya jira ga TV ya ji sannan zai amsa, shine matsalar
Eh, shi ne a yi mushkila.
To insha Allah ma Mustapha, dama bari in yi bayani a gurguje kawai tunda na ga lokaci yana tafiya.
dama.
Na'am.
Ina buƙatar wani ƙarin haske ne, Malam Mustapha.
Bismillah Malam Al'amin.
Bismillah.
Wato ina buƙatar ƙarin haske a cikin wani hadisi da na gani daga cikin imaman shari'a na Ahlul Bait alaihi salam.
Alaihim afdalus salatu wassalam.
Na'am.
A ne daga Imam Jafar As-Sadiq yana cewa Allah ya ji kan wanda ya raya al'amarinmu.
Na'am.
Na'am.
Shin taron Ashura da juyayin Imam Husaini yana daga cikin raya al'amarin gidan manzon Allah ne? Da Allah mala ƙara mana haske akan wannan. Wannan shine bayanin da nake so.
To insha Allah Malam Al'amin fadar masoya manzo Allah, muna godiya sosai.
Na'am. Na'am.
Allah ta'ala ya ba da lada.
Na'am. Insha Allah.
To insha Allah malam muna da saƙo daga wannan malam, ai wannan kenan S Ahmad, yake cewa assalamu alaikum, saƙo ne daga S Ahmad. Ina yi wa malam fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. To muna godiya sosai Malam S Ahmad. To akwai kuma wani namba daga Niger wanda shi namban shi na ƙarshe kaman 3498, wanda ya turo saƙo ne na sauti. To insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam ina jin bai jin mu. To shi insha Allah wannan da ya turo saƙon sauti daga Niger, na saƙo na rubutu ake karantawa da wannan ita numban.
Okay, to.
Kenan in zai fiye zamanto a rubuto saƙonni na a rubutu kenan, muna godiya sosai, Allah ya ba da lada. To insha Allah daga baya za a ji, in kuma tambaya ce kuma insha Allah za ka ji amsanta.
Duk da haka za a ji daga baya. Amsa ta.
Saboda shi in saƙo na sauti ne ko da mun saurara to ba zai yi wa ya zamto mun ba da ansan shi a cikin shiri, ko kuma ko da mu mun sha waɗanda suke waje ba sa ji. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin dai yau harkan sadarwar tana da ɗan matsala, ya zama mafi yawanci waɗanda suka kira ba sa jin mu.
Tana ɗan matsala haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi dai abin da wa alaikum assalam
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
wa rahmatullah. Shi dai
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
gwani a rage sautin, a rage sautin TV gwani.
Arama Mustafa. Hello.
A rage sautin TV a ji mu ta waya.
Arama Mustapha, kuna jina?
Muna jin ka.
Sosai arama, muna ji, bismillah.
Arama Mustapha, kuna jina?
Muna ji sosai, gwani.
Hello. Yawa, ina gaida Arama Mustapha ne da Sheikh Ammar.
Muna godiya
Muna godiya.
Muhammadu ne daga Mambila.
To bismillah arama, muna ji.
Muna jin.
Muhammadu Gwani ne daga Mambila. Ina gaishe ku sosai wallahi, karatu yana amfana mu sosai sosai fa, muna karuwa sosai wallahi.
Allah ya amfanar da mu. Allah ya amfanar da mu.
Allah ya amfanar da mu gaba
Muna karuwa. Wato akwai wata shekara wallahi, wani bai sai shekara ɗaya yanzu da abun ya zo ya faruwa. Wani abokinmu ne yake zuwa daga Azare. To malamin sa malamin ɗariƙa ne na Tijjaniya. Shikenan sai ya ji wani karatu na Abdul Jabbaru yana zagin su Muawiya. Sai ya fusata kan wannan abu fiye da kima. Sai ya kafir da shi, ya ce ai ya fita musulunci ma shi, in ji malamin. Wallahi na ga maka, ana nan ana nan, ranan sai ya farki da manzan Allah. Da ya da farki da manzan Allah, manzan Allah ya zo ya ce masa, kai kake kafirta wanda suke so na?
Tofa.
Kai kake kafirta wanda suke so na? Kai kake kafirta wanda suke so na? Har kace masa yan Shi'a, to ai su ne masoya na ai. To saboda sai annabi ya juya, wallahi tallahi. Abin almajirin sa nake kan ana ce masa Malam Isa, shi yake gani wallahi tallahi. Malamin sa na abin ya faru da shi.
Subhanallah.
Wallahi shi ya jefa malai, shi da malamin ya ce Abdul Jabbar kafiri ne wai saboda ya shiga Shi'a. Wai tunda ya zama dan Shi'a ya zama kafiri. Wallahi da yi mafarki da manzo Allah, yanzu shi ma ya zama dan Shi'a wallahi tallahi, ya shiga Ahlul Bait wallahi. Allah ta sheku ta na gode sosai.
Allah ta'ala ya tabbatar da mu, Allah ya amfanar da mu.
Allah tabbatar da mu.
Muna godiya gwani, Allah ta'ala ya bada lada. Muna godiya sosai malam.
Muna godiya.
To ban san ba shi tambayan Malam Al'amin da yake cewa a hadisi ya zo a imma suna cewa Na'am, raya al'amarin shi.
A raya al'amarinsu.
Shin ko zaman makokin Imam Hussein yana cikin raya al'amuran Ahlul Bait alaihi salam?
Yanda wani malami daga cikin su almajiran Malam Abdul Jabbar da ya taɓa bugowa a nan, da ya ji wata tambaya, da wanda ji wata tambaya me za mu amfana a cikin mai babban abin da za mu ɗauka a cikin tafiyar Imam Hussein da kuma gurmata Imam Hussein, sai ki ce masa, to ai manzon Allah ya kuka a kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya raya makokin Imam Hussein tun yana jariri. Tun yana jariri an kama masa shi jariri. Ka gane?
Na'am.
Ya yi kuka.
Na'am.
An kai daman gadaraka kana bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to manzon Allah ya raya wannan makoki din.
Na'am.
Tun daga manzon Allah. Imam Ali a lokacin da zai tafi wani yaƙi sai ya biyo ta Ninuwa.
Sosai.
Yana biyo ta Ninuwa sai ce ku dakata a tsaya nan.
Ce hahuna muhattar rihaluhum.
Ya ce a nan ne za su sauka, a nan ne za a musu kisan gilla, a nan za a musu wulaƙanci.
Kuma yayi kuka.
Kuma ya yi kuka, wanda suke tare da shi suka yi kuka.
Sosai.
Ya raya wannan Karbala din kafin ma ta faru da ɗansa.
Sosai.
Sannan abin ya zo akan Imam Hussein. Ya tambaya nan ina aka ce masa, ce nan ne wurin Karbala, masaukan nan ne.
Ardul karɓi wal bala.
Nan ne masaukar mu, nan ne wurin makwancin mu. Ka gane? Daga baya duka a imma shigowar Muharram kawai, shigowar Muharram sukan canza.
Sosai.
Shigowar Muharram just kawai, in watan ya shigo aka ce musu watan Muharram ya kama, shikenan sun daina dariya.
Sai ƙarshen shi kuma.
Yawa, sun daina dariya, sai zaman makoki, sai sa ba a kaya, shi sauransu, shikenan. Har sukan kawo mawaƙa, wato shu'ara kenan, su dinga yin shi'ar akan wannan. Tara mutanen gidansu a taimako. Sai da Zainab salamullahi alaiha abin da ta ringa ta yi kenan. Saboda haka wannan iya daga cikin kolin raya al'amuransu.
Sosai.
Saboda wannan raya zaman makokin Karbala yana nufin wannan gyaran da dukkansu suka so ya faru al'umma.
Sosai.
Wannan karkata da aka yi, aka canza wa addini ma'anarsa, aka mai da ƙarya ta zama gaskiya, gaskiya ta zama ƙarya.
Sosai.
Wannan shine zai dinga tukukkuban kan mutane yana dawo da su.
Sosai.
Shi zai dinga ta tunawa cewa ga kuren da aka yi, Ahlul Bait suka yi gyaran sa.
Sosai.
Ka gane? Kuma ba gyaran da ya ɗara wannan.
Sosan gaske.
Sai dai gyaran da zaka wa kanka. Saboda wannan da'am ana kaddamar da gyaran kai.
Na'am.
Amma natijar gyaran kai shine ka isar da wannan gyara din wurin wasu. Har abada akwai wata mummunar fahimta da aka wa addini.
Mutum ya ji shi ya yi sallarsa, ya yi azuminsa, ya yi hajjinsa, ya yi waye ɗinsa, ya yi duka abin da ake buƙata, shi kenan, shi ya fita.
Shikenan, shi ba ruwan shi da kowa.
To wannan kuskure ne, wannan fahimta din. In kai aikinka, abin da zai nuna cewa aikinka ya inganta shine ka zama wasitatul faid. Ka zama wayan lantarki da lantarkin ta cikin ta yake biyawa ya riski wannan fitila ɗin ta ya haske.
Sosai, tana isar da Sosai.
Dole ne, don saboda wata ka'ida ce aka ce ka gyara hanka tukuna da farko, saboda ka'ida cewa faqidu shay La yu'ti, wanda ba shi da abu baya iya bayar da shi ko kyautarta.
la yu'ti. baya
Yasa aka ce ka fara. Amma in ka gyara kanka, in kana so ga natijar gyaran ka, ka gyaru din, shine a ga wannan hasken ya fito daga cikinka ya shafi al'umma.
Sosai.
Shi za ga marhala ta irfani ta huɗu ta ƙarshe, har aka ce wannan ta annabawa ce, shine min al-khalqi ila al-khalqi bil haqq.
Muna tare da
Na'am, tafaddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha.
Barka Malam Sani Ma'azu, ya haƙuri, ya ibadodi?
Alhamdulillah, ya haƙuri, ya juyayi, ya fafatawa.
Alhamdulillah Malam Sani Ma'azu.
Rabbana ya biya buƙata, ya saka da mafificin alkhairi.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Ya ƙara wa jagoran mu lafiya da juriya da haƙuri da kariya, ya cika masa burinsa, ya ba shi fiye da abin da ke nema duniya da lahira.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Ubangiji ya ƙara kasancewa da shi a dukkan yanayin da yake ciki.
Ilahi amin.
Ilahi amin.
Ilahi amin.
Allah ta'ala ya karɓi uzurin dukkan yan uwa, ya sa su a cikin jimlatin shuhada Karbala. Ubangiji ya ba mu ya tasu, Allah ya ba mu ikon barin duniya nan cikin shahada.
Ilahi bijahi Zahra.
Malam Ammar, ina miƙa gaisuwa ta musamman
Malam yana tare da
wannan lokaci da aka bayar. Allah ta'ala ya kai gaban a imatu Ahlul Bait ya zuwa
alaihi salam.
Ilahi
Allah ya shiryatar da zuriya, ya gadar da soyayyar iyalan gidan Annabi da karatun Qur'ani a cikin zuriya kamala.
Na'am. Ilahi amin.
Allah ya saka da
Muna godiya sosai Malam Sani Mu'azu, Allah ya ba da lada.
Muna godiya.
Lafiya.
Muna godiya sosai Malam, Allah ya ba da lada.
Godiya.
To insha Allah malam, kuna maganan
Shine ne babban raya amal Ahlul Bait shine raya wannan makoki din. Daga cikin babban sa na iya daga cikin sa ya ce suna cewa ku zama masu kira gare mu ne ba tare da kun yi magana ba, ma'ana da akhlaq ɗinku, halayenku masu kyau.
Sosan gaske.
Na'am, wannan mai kyau ne. Iya da ke, amma ba abin da zai ɗara raya al'amuransu kamar raya wannan makokin na Imam Husaini. Duk cikin abin da suka bari, na'am koyarwarsu haka ne, na'am tarbiyyarsu haka ne, komin su haka ne, amma da yake har yanzu gurɓatar tana nan, har yanzu tahrif ɗin yana nan. Ka gane sa? Babban ƙofar hannunka mai sanda da hankaltar da mutane shine raya wannan makoki din. Raya 40 din wannan makoki din.
Sosai.
Ba abin da ya ɗara shi, kuma su ba abin da suka ba muhimmanci har lokacin da Allah zai kaɗo da hankalin wannan al'umma din ya dawo da ita kan daidai. Mu ba muna cewa mutane zo su yi mazhabar mu ba, ko kuma mutane su zo su bi mu ba. Muna so mutane su nemi kusantar Allah da kansu.
Sosai. Na'am.
Fa firru Ila Allah jami'a.
ila Allah jami'a. Inni lakum minhu nazirun mubin.
Wannan shi muke buƙata daga wurin su. Ba mu ce ku zo ku bi mu ba, ku zo ku yi abin da muke yi ba. Wa ce muku abin da muke yi daidai ne ko ba daidai ne ba? Muna so ku koma kanku ne. Muna so ku raya kanku ne.
Sosai.
Ku tafi ga Allah.
Muna godiya sosai malam, Allah ya ba da lada. Insha Allah, da fatan Malam Al'amin ya ji wannan bayani. Masu kallonmu masu daraja, nan muka kawo ƙarshen wannan zama. A madadin babban bakonmu Sheikh Ammar Almakki ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.